Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hanan na da saurayinta Abubakar Sadiq, wanda aka riga aka yi musu baiko da shi, aka saka musu rana shekara guda, wato shekara mai zuwa kenan. Suna matuƙar son juna, irin soyayyan nan mai tsafta. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Sai Ruƙayya, Ummun Hanifa, Ummun Hunaifa, matar aure ce wadda akalla ta ba su shekara 4 ko 3, sai dai tana da sauƙin kai, faran-faran da son jama'a. Mace ce wadda ita ma 'yar gayu ce mai zaman kanta, wadda gayunta ya nuna har a jikinta. Shekarar ta 3 da aure yanzu haka. Tana da yarinyar ta 'yar shekara 1, suna zaune a Farawa, sai dai mijinta na aiki a Abuja ne shi ma. Duk weekend yake dawowa gida ya yi da iyalinsa. Mijinta na da hali don a revenue yake aiki. Rukayya na da ilimin zama da ɗan adam da experience na rayuwa mai yawa, sakamakon ɗan yawace-yawace na ƙasashe da suka yi a da da mijinta Ibrahim, da kuma tashi da ta yi a hannun kakarta. Tun zuwan Aisha ta ji jininsu ya haɗu, kamar yadda Allah ya haɗa jininsu da na Hanan. Wannan kenan. Ɗakin babu kowa sai ita kaɗai, ita kaɗai ɗin ce ta dawo saboda Hanan da Maman Hunaifa duka suna aji, sakamakon bambancin kwas da suke da shi, kowacce akwai abin da take karanta. Rana ake kwallawa sosai, shi yasa tana shigowa ta sauya kaya zuwa doguwar riga mai yankakken hannu, tana naɗe tulun gashinta da ya soma damunta da ɗan kwalin rigar, sannan ta shiga ban ɗaki ta ɗaura alwala ko za ta ji sanyi, duk da tana fashin sallah. Saman gadonta ta dawo ta yi rubda ciki, daidai nan kiran Aliya ya shigo mata. Ba ɓata lokaci ta ɗaga, don dama kwana 2 ba su yi wata doguwar hira ba. Karatu ya soma sa kowa gaba. Sun kuwa jima suna hirarsu, daga bisani suka yi sallama, ta yanke, ta kira Anni suka gaisa, daga Anni ta nemi Mero, sai Gwaggo Asabe, wanda daga bisani ta tuƙe kan lambar umminta. Ta jima tana kallon lambar kamar ta kira, haka zuciyarta ke raya mata. Ta yi kewarta ƙwarai, tana son jin muryarta, ko da faɗa za ta yi mata. Tana son jin motsinta, ko yaya ne. Ƙwalla ce ta cika mata idanu, sai dai ta yi iyayenta ta maida ta jin an turo ƙofar ɗakin. Hanan ce, kallo ɗaya za ka yi mata, ka tabbatar a jigace take, haka ne kuwa don littattafan ta watsar a ƙasa. Wayyo Isha, yunwa. Dariya Aisha ta yi tana saukowa daga saman gadonta. Ai kuwa kin daki gurbi, don yau ban ɗora komai ba. Na zaci tun yau za ku tafi gida weekend. Ciki ta kama tana yamutsa fuska. Ki taimako don Allah. Dariya ta yi ta soma yunƙurin kunna gas. Sai kin ɗan ƙara haƙuri. Saman katifarta ta koma ta kwanta tana ‘yar mita. Tana ‘yar mitar da ta baiwa Aisha dariya. Tana tsaka da jajjage, Maman Hunaifa ta shigo ɗakin. Ita ɗaya ce, don tun wancan satin ta bar Hunaifa a gidansu bata dawo da ita ba. Ba irin mitar da su Aisha ba su yi ba. Ke kike biye mata Aisha? Ba ta don Allah, yau ta sha yunwarta. Sai son abinci, amma ba za ta iya tsayawa ta dafa ba. Ta faɗa tana hararar Hanan. Haba surukata. Haka take tsokana ta tunda ƙanin Maman Hunaifan ya ganta ya ce yana so. Idan a gaban Nasir Ishaq ɗin ne ma haka zaki faɗa? Eh mana, tunda ke son jiki gare ki, kar ki damu, zan koya fa. Ai Aisha za ta koya min, ta faɗa tana miƙewa zaune. Ko ba za ki koya min ba, naga kina ɓata rai. Sosai ta baiwa Aisha dariya. Zama da Hanan akwai daɗi, amma idan baka iya ba sai ku yi ta faɗa. Bata ma kalle ta ba, bare ta gane hakan, dan har za ta yi mata sharhi. Zan fi kowa murna ki koya ɗin, saboda sanwa adon mace ce. Gaya mata dai, cewar Maman Hunaifa. Haka suka dinga zolayar juna suna hirarrakin su, har Aisha ta gama musu jalof ɗin kuskus da ta ji kifi suka haɗu suka ci. Ƙarfe 4 Hanan ta fito da a wanka tana saka doguwar rigarta ta dubi Aisha. Ko za ki raka ni? Na ga tun da kika zo baki taɓa zagayawa ba, ko yaushe daga ɗaki sai aji.
Ina za ki je? Maman Hunaifa ta tambaye ta. Kin san jibi weekend, ga lallan hannuna ya fita. Kaina tun last month rabona da retouching, zan leƙa a yi min. Ni fa lallan nake so wallahi. Abban Hunaifa zai biyo jibi mu wuce gida. Za a ci amarci kenan, Hanan ta faɗa tana kashe ido. Cikin son tsokanar Ruƙayya, dariya ta bata, ta riga da ta saba da halayyarta. Allah ya shirye ki Hanan, ko kunya ta baki ji, ta faɗa tana shiryawa ita ma. Ki shirya mu je ko? Ta sake cewa Aisha, wadda ke kwance tana duba handout. Sauke ta dai daga fuskarta tana yamutsa fuska, ku je kawai, ni kam ban sha'awa, kaina ma kuma a wanke yake. Baya Hanan ta ja tana dubanta. Ni kam Aisha mamaki kike bani, ke kam kamar ba budurwa ba, duk wani kyale-kyale na mata babu ke a ciki, ko ɗan saurayi hakan ban taɓa ganin ki da shi ba. To tashi yau ko kallo sai kin je kin yi. Ba yadda ta iya da jarabar Hanan, hakan nan ta miƙe ta ɗaura alwala, ta sake shafa mai da fauda da man leɓe, ta zizara kwalli, har ta ɗauki hijabinta za ta ɗora saman rigar jikinta, ta ce bata isa ba, ba za ta jawo a raina su ba. Waje za su je na masu aji. Hakan nan ta maida ta ciro doguwar riga ta yi rolling da mayafinta. Flat shoe ta saka da jakar shi, sai wani agogo ɗan siriri da ya zo a jikin jakar. Masha Allah, Maman Hunaifa ta ce, da ina da wani ƙanin bayan Ishaq, da na yi masa kamun wallahi. Hakan nan ta ji gabanta ya faɗi, sai ta tuna Khalifa, tun da ya tafi ba su yi waya ba, gashi sun ci ƙarfin semester farko. Dariya ta yi kawai ta basar da zancen, suka fito daga ɗakin. Duk cikinsu babu wanda ya san komai game da rayuwarta, ba wanda ya san tana da aure, har yau kuma bata yi magana da kowa ba cikinsu. Kallon budurwa duk suke yi mata, Anni ce babarta, Haidar kuma ƙaninta. Tun da suka fito duk wanda suka gamu da su sai sun kalle ta, ta rasa kallon na meye, har hakan ya soma damunta, ya sa ta fara tsarguwa ko ta yi wani abu ba daidai ba, don yawanci idan za ta fita lectures shigar hijabi take yi, wani lokacin har da niƙab. Jifa-jifa Hanan ko Maman Hunaifa kan tsaya su gaisa da wasu, wasu kuma su wuce. Mamaki take yi ya aka yi suka san jama'a haka. Sai da suka fito gate ɗin makarantar suka samu abin hawa suka wuce. Babban waje ne wanda idan aka ce maka akwai shi a Wudil za ka ƙaryata hakan. Gurin suna gyaran gashi da jan lalle da baƙi. Hakan nan akwai turarurrukan jiki da na kaya masu kyau da tsabar ƙamshi. Kana shiga wajen ma za ka san eh lallai akwai turare a wajen. Hanan aka soma yi wa gyaran kai, aka sa mata lalle, sai Maman Hunaifa. Daga bisani Hanan ɗin ta taimako Maman Hunaifa suka tubure sai an saka mata. Hakan ba yadda ta iya ta warware kan aka soma gyara mata. La haula fi sha'atillah. Ba banza ba, ba ki son gyara kai. Mu da ba mu da mai yawa muke damuwa da shi, in ji Hanan tana zaro ido. Ita kan murmushi kawai ta yi, sai take jin ta a takure kamar tana waje. Bayan an gama ita ma aka saka mata lallen, amma ja ta ce tana so. Iya yatsun hannunta da ƙafa da ta cire kuwa sai ga yatsun nata shar da su. Lallen ya yi maroon a farar fatarta. Ita kanta sai da ya bata sha'awa don ta manta when last da ta yi ƙunshi irin haka. Sai magrib suka gama, Hanan ta siyi turarukan kaya da na jiki leda biyu da gawayi irin mai saurin kamawan nan, ta biya suka wuce. Suna zuwa ɗaki ta miƙa wa Aisha ɗaya. Ni ma a gun Maman Hunaifa na soma gani, yana da kyau idan ya kama jikinki. Godiya ta mata bayan ta amsa ɗin, don tana jin ƙamshinsa a kayanta, yana da daɗi sosai. A ranar ita kanta ta ji daɗin yadda kanta ya yi kyau. Hakan nan bayan ta ga idar da sallah ta yi ta kallon yatsunta har Hanan ta lura ta dinga yi mata tsiya. Tun daga sannan zuwa ita ma ya zame mata jiki, ko ba su je ba da ta fito ita za ta je ta a sake mata. Cikin lokaci kaɗan sai ga Aisha ta soma koyar wasu abubuwa irin na mata da suke da aji daga wajen Hanan da Maman Hunaifa. Yanayin zamantakewarsu da samari da kuma mijinta idan suna wani abu kallon su kawai take yi. Rukayya ba dai iya tarairayan miji da shagwaɓa shi ba. Hakan nan Hanan da nata saurayi. Wani lokaci ita kunya ma take ji, su kuwa ko a jikinsu. Har gori suke mata kan ta yi zuciya ta yi saurayi. Na aurar da keke da Hanan na huta lokaci ɗaya, cewar Anti Rukayya. Sai abin ya soma burge ta, ta dinga ji ina ma ita ce su, ta dinga ji ina ma za ta samu wanda zai nuna mata zallar kulawa kamar Ibrahim ɗin Maman Hunaifa, shi da Maman Hunaifar. Ko Hanan ita da Sadiq ɗinta, da alama soyayya zaƙi gare ta, tana son ɗanɗana nau'in wannan soyayya baya ga ta sauran mutane gama gari da ta Same ta a yanzu. Takan jima tana wannan tunanin a ranta. Cikin ikon Allah suka gama semester ɗaya har suka soma nisa cikin ta biyu. A sannan Aisha ta samu ƙarin wayewa da buɗewar ido. Komanta ya soma sauyawa saboda gogayya da mu'amala da mutane iri daban-daban. Shiru-shirunta ya ragu, duk da cewar har yanzu akwai wannan kunyar da kamun kan, sai dai yanayin ado da kwalliya, ƙyale-ƙyale, iya magana da sauransu duk akwai sauyi tattare da hakan. A wani zuwa da ta yi weekend, Anni ta mata magana zuwa gida, ita kanta tana son hakan, don tun da ta bar gidan akalla yanzu watanni kusan 7, zuwanta ɗaya gidan, babu musu ta shirya. Kwalliya ta yi sosai abinta, dama gashi ta soma zama expert a wannan ɓangaren. Kwalliya mai sanyi da aji da nuna asalin gayu, ba hauka ba, ba hayaniya, har da shi zai kai ta kamar yadda suka saba, yawanci idan za ta fita ko za ta koma makaranta shi yake kai ta. Ana magariba suka iso gidan, ya sauke ta, shi ya wuce masallaci don ya yi sallah. Da sallama ta shiga falon, mutum biyu da ke tsaye a falon aka rasa mai amsa mata. Sai momi ce ta yi ƙarfin halin amsawa tana cewa cikin borin kunya, "Indo ce, maraba." Sai ta dubi Asma'u wadda ke tsaye. Inda ta san Aisha ce, babu abin da zai tsaye da ita har ta zo su yi tozali da juna. Uwa uba kuma ga katon na kifi da na nama da lantana ke fito mata da su wanda za ta tafi da su gidan. Don dama tuni Hamid ya shafe wannan babi, ya ce abinci shine dole a ci, wanda nan sai waɗannan sai idan ta kama a ci ɗin. Ita kuma bata iya jurewa sam, tunda ta saba a gidansu koyaushe cikin ci suke. Uwa uba kuma bata saba laluba abu ba ta ji babu shi. Bari Usman su gama sallah sai ya kai ki, wannan ciki da kwaɗayi yake. Gashi nan sai ki yi ta ci ai, tunda na gidanki baya burge ki. Banda abin Hamid ma da ya bar miki motar ki, ba sai ya wani sauya miki sabuwa ba. Dududu motar watan ta nawa ma. Momi ta waske don kar su ji kunya wajen Aisha. Ta wannan ɓangaren sai Asma'u ta ji daɗin waskewar da Momi ta. Hakan ya sanya ta ɗan saki jiki kaɗan ta koma ɗaya daga cikin kujerun ta zauna. Aisha baiwar Allah ita san bata ma fahimci komai ba, hakan nan bata kawo wani abu a ranta ba, banda ma momin ta yi magana. Fuskarta a sake ta so gaida Asma'u. Amsawa ta tana ɗage kai kamar dai yadda take yi mata a baya, sai dai duk da hakan bai hana ta sata kallon Aishan ba. Mamaki da fargaba suna mamayarta, sauyin da ta so magani tattare da Aisha. Sai ta kwatanta da kanta, babu komai tattare da ita, sai uban koma baya da ta fara cin mata. Tana shirin yin karkon kifi daga ruwa, tana shirin komawa wuta. Ba ita kaɗai ba, ita kanta momi a ankara take, sai ta kasa daina kallon Aisha. Komai nata ya sauya, hatta da yanayin maganarta. Anti Asma'u, ina yaya Hamid? Aishan ta tambaya, ba wai da wata manufa fa, da manufa ba wai da wata manufa fa, da manufa ɗaya duk sai Asma'un ta tsargu, tana ganin kamar Aisha ta san wani abu da ke faruwa da ita. Hamid ɗan albarka yana nan, baya ƙasan nema, yana Dubai. Ɗazu suka gama waya, wai ya aiko a ɗauki motar ta ya auno mata wata. Shine kika ji ni ina faɗan almubazzarancin da yake yi, bayan ba komai motar ta yi ba. Boyayyen ajiyar zuciya Asma'un ta saki, ta san idan don ta ita ce masifa za ta hau Aisha da shi, wanda kila garin masifar ta tona asirin kanta bata ma sani ba. Allah sarki, an gode, Allah ya ƙara arziki. Amin amin dai. Ke kuma daga aure miji ya kwashe jiki ya tafi Cyprus, har yau babu shi babu labarinsa, ya baza maki makaranta, ke ma kamar karatun aka kawo ki duniya. Don yana ganin haɗin Asma'u ne, ai bai kamata ya wulaƙanta ki haka ba. Ko ke ma sai ka ce ba mace ba, komai sai an miki ko an kwatanta miki. Sallama Daddy ita ta katse wannan dogon sharhin na momi. Ganinsa ya sanya Asma'u miƙewa, hankalinsa na kan Aisha, cikin walwala yake mata maraba, bakinsa a buɗe. Ita ma zamowa ta yi cikin ƙauna da kulawa ta soma gaida shi. Ya amsa cikin kulawa yana tambayar ta mutanen gida da karatunta. Ta ce komai lafiya. Khalifa ana can dai, karatu da business ya riƙe shi. Ai masha Allah, har yau halayyarsa da na san shi da shi suna nan, kusan kullum sai ya kira ni mun gaisa. Kanta ta dukar tana murmushi cikin ranta tana tambayar kanta, me yasa yana neman kowa amma ban da ita? Au, baki tafi ba? Daddy ya tambayi Asma'un da ke Ke duƙe yana dubanta. Eh, Usman bai shigo ba. Wayar shi ya ciro yana laluban lambar Usman yana cewa, ai ya kamata ki koma haka. Sha'anin zaman aure sai haƙuri. Kowace mace da tata jarabawar. Haka yake fa, kowa da tashi. Ga Aisha nan, ita tunda ya ajiye ta bai sake dawowa ba. Gara ke yakan dawo gida. Kuma dama haka masu kasuwanci a ƙasashen waje suke. Kin ganta Aisha wai tana ƙorafi kan Hamid ya fiye fita waje. Murmushi kawai ta yi, ta san momin ta jima da sanin wace ce ita. Hakan nan yanzu da wayewa da karantar mutane ta cika ta, sai ta sake yi wa halayyar momin fashin baki, ta sake karantar ta sosai. Neman halak yake, sai ki ƙara haƙuri. Wani ma wannan damar yake nema bai samu ba. Sai kuma momin ta yi shiru tana son yi wa maganar fassara, tana jin kamar Aishan da biyu ta faɗi haka. Hankalin Daddy bai kansu sai da ya gama wayar shi yana waje Usman ya furta yana ciro kuɗi daga aljihun shi ya miƙa mata. A ci gaba da haƙuri, kin ji dai me na gaya miki ɗazu ko? Eh Daddy, na gode. To madalla, zan aiko Alƙasim ne idan kayan sun zo ya kawo miki. Zama babu sana'a babu kyau. Allah ya wuce gaba. Amin Daddy, ta faɗi tana addu'a cikin ranta kar ya furta wata kalma da za ta sa Aisha ta gane komai. Haka suka yi sallama, Aisha na mata ta gaida gida. Da ƙyar ta amsa tana jin kishi da ƙyashin Aisha cikin ranta. Ba ta san me yasa kamar ta fi ta sa'a ba a rayuwa. Miƙewa momi ta yi ta bi ta baya, ta saka aka kwashe mata kayan an bi ta da su, ta bata ita da Daddy a falon suna hira. Hira suke sosai abin su gwanin sha'awa, yana jin daɗin yanayin yadda ya ga Aisha, ya san cewa da ikon Allah ta sake samun ci gaba ne a rayuwarta. A duk sanda ya tuna yadda ya ɗauko ta daga ƙauyensu, sai ya ji tausayinta, ya kuma sake binta da addu'ar ci gaba da samun dacewa a rayuwarta. Nan Haidar ya same su, shi ma ya shiga hirar tasu. Sun jima kafin daga bisani su yi haramar tafiya. Sai a sannan ta kuma ganin momi, ta danƙa musu tsaraba da ta yi musu. Daddy ya amsa yana murna, ba wai dan bai fi ƙarfin abun ba, a'a, sai dan yadda kyauta take da girma da kima, ko da ka fi ƙarfin abu aka yi maka kyauta da shi, kana jin daɗi. Yayin da momi ta karɓa kada ran kada ham, duk da cikin ranta ta yi farin ciki don wata sarƙa ce fashion sabuwar shigowa mai tsadar gaske, ko ita bata kai ga siyanta ba har yanzu. Anni ce kuma ta bata, ta ce ta bata a zuwan ita ta siya mata. Da biyu kuma ta yi hakan, ta san saƙon zai je yadda ya kamata har cikin jiki da zuciyar momi, ya kuma je ɗin.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.